من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ya kai. Na'am. Ba ka izini ba, ba ka kalle ni ba, kawai dai ka faɗi shafinka, amma faɗi. Na'am. Layi daga nan. Ɗaya, biyu, uku, sai mai kenan? A to ba daidai ka karanta ba. Inda hadar rajulu ba uku ba ne ba. To duk Allah yanzu a iya tashi a nan ala manhajil musulmi ne. Ina tambayan ka zango yayi wurin tashi. Ni ban ji abin da kake faɗi ba, ban kuma san abin da ke tambaya ba. Wurin nake so a yi kai min karatu mai kyau da wurin. Wa me wa thaqafatuhum. Shikenan, wayewansu falsafan yamma ne, falsafan Turai shine wayewarsu. Kuma daga nan magana ta ƙare, ƙarshen magana ne. Cika baki ko ka toɓara da wannan shi ka toɓaran irin ɓaro magana na Turawa. Shaɗaha maganan da za ga bai kamata ta fito daga bakin mutum ba. Yanzu kaman arnan da yake an gama da Allahn Turai. Allahn Turai an gama da shi. Dr. Azam. An gama da Allahn ƙasan Turawa, yanzu babu Allahn da ya rage sai ƙasan Larabawa. Shi ma na ƙasar Larabawa an gajiyar da shi, ya yi tikis kannukan farauta da ta bin shi. Ya gaji. Ka ga irin wannan shatahatu. Yanzu dai ga mu can inda za mu tashi, shafi 603, layin farko. Amma lamba mata 936. Lakinnahu alima al-la'inu bi annaha laysa fil maqduri wal imkan illa idha qatala al-khalifata wal quda sa'ir al-fuqaha fil buldan. Sai dai shegen kayan aliman la'ina Tusi ba Wato matsiyacin ya san lakin hau aliman la'ina, ya tsaya ya yi tunani, ya yi tunani. Kamar masu karanta haƙiƙatul yahudu, irin yadda mugayen yahudu 300 suka zauna, suka samu shekaru suna tunanin yadda za su mallaki duniya. Suka fitar da lamarin taro 20 da kowane taro za a gabatar da takardar da za a naƙadinta, a sassauke ta, a gyara abin da za a gyara, aka haɗa. Yanzu duk abin da kaga suna yi ajanda ce, akan ajanda take. Abin da ke gudanawa kuma za ka ne akai yake tafiya. Lakinnahu alima la'in, shi ya san bi anna hadha, kashe halifa ba zai yi ba, laysa fil maqduri wal imkani illa idza qatala al khalifata, sai inda aka kashe halifan manzon Allah wal qudat, da sauran alƙalan musulunci, wasa'ir al fuqaha, da sauran masana addini fil buldan. Dole sai an kashe Ahlus sunna, don Ahlus sunna ne kaɗai in dai ina kan sunna ba zai ga ba daidai bai shiru. In dai zai ga ba daidai ba zai yi magana, kuma baya muhabati, baya wannan na gida ne bari a bashi, wanda duk isa ba zai saba masa. To don haka nan kuwa maƙiya Allah ba za su samu miƙe kafa ba sai in ba Ahlus sunna. Ko yaushe wanda zamani haka ke da za ka lura yanzu ai duka al'umma sun yi ittifaki akan ba ƙungiyar da za a kawar da ita, a kashe su, a kore su, su zauna su ci karensu ba babbaka, sai dai inda ka dinna kira zuwa ga sunna. Hukumomi shi suke son yi, mutanen gari abin da suke yi, 'yan anguwa abin da suke so su yi kenan. Duk inda ka tashi ana zagi da an game addini yanzu nan a zage ka ce mahaukaci. Su kuma Ahlus sunna abu mamaki suna gafale. Maimakon haka ne to mu haɗe. In muka haɗe duk duniyan nan da za ta kewaye sama da ƙasa banda Allah da za su kewaye bayan da su bullo mana. Amma sai dai ya za a haɗe. Wannan shine bala'i. ‘Yan hawa sun shiga ciki, ‘yan kaza sun shiga. Jama'a, halaka fa muka tafi, halaka fa muka durfafa, amma ina. Kawai in ya tsinkayi abinci sai ya fice, in ya tsinkayi kaza sai ya fice, in ga ya ga wata kujera sai ya fice zai hauta. Je ka hau kujera kuma al'umman ka su halaka. Abinda ake tunani a duniya a kawar da sunna gaba ɗaya, ita ce kaɗai in an kawar da ita an ƙara da addini. Shi'a ba matsala ba ne ba, sufaye ba matsalan duniya ba ne ba. Ba ka ga cibiyar su ma Amerika? Balle yan shi'a ba matsalar duk wannan haya-haya da ta kawai siyasa ce, da ɗan shi'a da turawa su haɗa wani mai sauƙi. In ma za ga ɗan shi'a yana faɗa da wancan baturen, wancan abokin baturen abokin shi ne. Ina faɗa da wancan bayahudan, wancan bayahudan shi ke ba shi liket. Shi ne ma ya tsara musu yadda za su yi. In ba haka ba ya za a ce maka su Iran su mallaki irin waɗannan makamai, ƙasan musulmai ba su mallaka ba? Kai dai ka bar su kawai. Don yanzu misalin irin su mu da kai muna iya ta zagin Saudiya, su kuwa kawai maimakon ke kaza, maimakon ka san abin da take ɗanɗana, ka san irin tsaka da aka sa ta mai wuya. Bahaushe sai yi magana ga ganta kamar hadisi, mai kokowa, gwanin kokowa ina waje. Kuma a Hausan ku na zamani ko a Hausan su na zamani zai ce gwanin ƙwallo na waje. Ina daga kan kujera yana tsalle zai doki ƙwallon. Saka kama na bana in ba wuta ba, ga inda zaka bi ka bulle, ga inda zaka bi ka bulle, ga inda zaka yi kaza kaza. Falla ta gudu mana, gashi nan ina zuwa kanka. To haka ake. Gwanin yana waje, mu da waje mu dinga ganin ba su ba, ba ka san irin riskin da suka shiga ba. Ko misalin wannan guntuwan tafiya, ni na san abin da ke gudana a ciki.
Za ga wani ina kallon shi na bashi. Sannan kuma mutane ba su san inda za su yi su amfane ka ba, ba su sani ba. Amma ka zauna ka kira mutum ka zaunar da shi, malam zai ji ne, zai riƙe ne sama sama, amma tare da ra'ayinsa zai haɗa. Mafi sauƙi ka bar shi ya gane shi, ka bar shi har Allah ya ganar da shi. In mai rabo ne, Allah zai ganar da shi a cikin tafiya tare. In kuma Allah ya yanke, ba kai za ka yi abun ba, shi kenan abu zai tsaya, ko kuma iya abin da Allah ya kaddaro ma kenan. To in ka ce za ka tsallake, kifowa za ka yi. Amma kana kallon da abubuwan da ya kamata ka yi, ba za su yi ba, sai dai ka tafi haka. Me ina ma na tsaya ne kai? Na gama baitoci ko? Illa idza qatala al-khalifata wal qudata wa sa'ir al-fuqaha'i fil buldani. Mala an kashe sarkin musulmi, an kashe alƙalan musulunci masu karatu nan na fitan hankali, tunda ba a samun alƙali fa kowanne iri sai mujtahidi. Ba yanzu kan ba fa alƙalai yake da su ba, kai dai ga su nan. Saboda haka nan sai an kashe wa'innan kaf, sannan an kashe gaggagaggan malaman addini wanda babu ruwansu da wannan duniya an ba karatunsu ba. Su wancan malamai na hakika ba abinci suke nema ba, ba suna neman abin da su a cikinsu ba ne ba, ba suna neman rigar da za su sa ba ne ba, ba suna neman gidan da za su kwana ba ne ba, ba suna neman kuɗin ƙara aure ne ba, ba suna neman hanyar zuwa kujerar zuwa Saudiya ba ne ba. A su addinin ne kawai suka kafa suka tsare. Kuma suna wannan don Allah ya ba su aljanna, ba su neman wani ya biya su, sarki, gwamnati, attajiri, waye waye. Ana shi abin da suka sa a gaba. To iriyansu aka bi aka sun san inda suke. Bai ba shi ne irin sai zaka je ba za a zauna daidai ba sai an kashe malam wani. Kaga malam wani sai an kawar da shi, kaga wani ma sai an kawar da shi, kaga wani ma sai an kawar da shi. Tun da me an buga dole ne a kawar da shi. Idan ba zai karɓi kuɗi ba, ba mata ake so ba, ba abun hawa ne ke gabansa ba, ba gidan kwana ne ke gabansa ba, ai yana sa ransa. Ya bar shi kawai, za su iya gyara. Ana ma iya yi maka yare a zo gaban ka ce maka ce to kaga fa mutum in ya gagara ga yadda muke masa, in ya gagara ga yadda muke masa, to balaga sailul zuba. In ya gagara ga inda ake masa, in ya gagara ga inda ake masa, in a shirga wannan tubu bai rushe ba, an haɗa wancan tubu bai rushe ba, an haɗa sa da jama'ansa, jama'an duka gabaki da abun an haɗa, wanda suka haɗa ɗin ya make su, ya sake dawo da kayan shi. To sai ya ce maka a yaren soja kaza za a yi, a'a kaza za a yi, a yaren soja kaza ne, a yaren gandaroba kaza ne, a yaren ɗan sanda kaza ne, a yaren wane ne. Kalma ce guda ɗaya amma tana da istilahi. To an zo karantar da kai ne, in za ka gane, in kana da rabo ka gane, in ko ba za ka gane ba, to a bakin ranka kuwa sai dai Allah ya ƙyale ka. Qawluhu alima la'i yani Nasiruddin at-Tusi wa wasafahu bil la'in, ne korarre daga rahama, li'annahu mal'unun al haqiqa fil haqiqati. Don kan me yasa a kashe halifan annabi, a kashe duk wani alƙali, a kashe duk wani malamin addini? Ai la'inu ne, li'anna fi'lahu hadha fi'lu shayatin. Dan ya fi ƙarfin ma a shiga sai dai shaidanu atiya. Wa qawluhu al-la'in yahtamilu an takuna du'a'an aw khabaran. Kalman kanta za ta iya ɗaukan du'a'i a kansa, Allah ka kore shi daga rahama. Zai iya yi wa labari ne aka bara, ai mutumin nan korarre ne, Allah ya riga ya tsine masa, Allah ya riga ya kwashe masa rabo. Fa in kana du'a'an, in du'a'i masa, faqad istahaqqa la'anata, wannan kan ya cancanci la'ana, li'annahu mata ala al-kufr, don a kafircinsa ya mutu.
Wa in kana khabaran, labari ne, fa huwa ahlu lidhalika. Duk inda zaka juya kalman ta yi daidai a ɗora ta kansa alla'in. Wa kada yuridu Ibn al-Qayyim bil la'ini al-ba'id, na nesa an rahmatillahi wa an ridan nasi, nesa yake daga yardan musulmai gare shi. لأن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. Saboda dai mafi girman laifuka mutum ya la'ani iyayensa. Qila ya Rasulullahi, kai ya la'anu rajulu walidai, ya za a yi mutum ya la'ani iyayensa? Qala yasubbu rajulu abar rajul, mutum ne ya zagi baban mutum, fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu, shi kuma ya zagi babansa ya zagi maman shi. Faja'ala sabba la'ana. Kaga nan ya san ashe zagi kira shi da la'ana. To kaga kenan wancan kalma in ya zama haka la'ana zagin sa yayi. Fasa lidhaka wa sa'ada al-maqdur bil
أمر الذي هو حكمة الرحمن.
Fasa'a Nasiru ya shiga ya fita. Lidhaka wa sa'ada al-maqdura, kuma ya taimaki abin da dama Allah ya shirya haka. Bil amri alladhi huwa hikmatur rahmani, wata hikima ce ta Allah da ya aikata haka. Qawluhu fasa'a lidhalika lidhaka yani sa'a li qatl al khalifa. Ya faɗi da gaske yake yi fa a kashen ne, dole ne a kashen. Wal qudati, ya kasa da kisin alƙalan, wal fuqaha. Wa qad ashara huwa wa ibn al alqami, shi Nasiru da Ibn al Alqami wazirin halifan, kaga can ya fice suka haɗe da wancan sarkin. Shi ministan Holako ne, wazirin Alƙami ministan halifa ne, suka haɗe akan a kashe halifa. Magana su da ɗan gari kan ci gari. Kaga mutum ɗan Shi'a ya yi kwance-kwance har ya kai yana minista. To mu kuma Ahlus Sunna har gobe, har 'yan yara ƙasan ƙasa za ka ga shi fa sai dai ya yi, in fa ba shi zai babin ya watsi. To da yaushe za ka ci nasara? Ai kai da nasara sai dai ka ga nasara. Za a yi maka abu ya baka haushi, ka yi shiru in ka kai kaman ba kai aka yi wa ba, ka yi kwance-kwance. Shi wanda ya maka wannan abu ɗin wata rana sai ka hantsular da shi a rami. Amma mu ba ma jure abu yadda ka san maciji. Na ga dai na ga rami mun runguro maciji ya fi a to na san da ya fi sau uku irin babban macijin nan. Da muna da cikin abokan mu akwai mayan kashe maciji, shi Allah ba shi abin yadda ka san wahayi. Maciji bai gita gaban shi, kowanne iri ne. Mu kuma ban yadda mu jangolo masa shi. Ina menene ba wata rago ne maciji yana cikin wanda ba samu dogon kara kuwa da zunguro rami. Na zunguro shi ko ya redi da sanda shi. Haba kuji na sai gashi a tsaye. Can maman shi ta gano tana a hakkilana a hakkilana. Sai ina kojinta ya yi. Da ya ɗora masa da wani haka da sandan ta yi daidai da kan nan mala rash kake ji. Ya koma gefe ya zauna. Ko ya wuce shi baya tusa gawa. Sai dai mu ga abin da yasa duka ɗaya masa bai ƙara masa ba. To haka muke siffan mu ne, mutum bai da haƙuri, bai da haƙuri. Yadda za a haƙura, to idan ba za ka yi haƙuri ba, wannan ba zai haƙuri ba. Kai abin da kake so shi za a yi, wancan ma abin da ke so shi za a yi, wannan ma abin da ke so shi za a yi. Ya za a yi ko tafi?
Kai ɗin nan ba za ka yi abun ba kai kaɗai. Shi ma haka, shi ma haka. Kaga anan yanzu hanya mafita guda ɗaya, to sai dai ya nemi waɗanda za su haɗa kai. Kai ma ka nemi wanda za ku haɗa kai a ƙulla gaba. Wallahi ni dai ban san abin da zan gaya muku ba akan wannan ƙadiyya ba, wallahi ban sani. To saboda iya dabara ta ta ƙare, iya abin da nake da shi ya ƙare. To amma ka ga wannan ilif a zage su, a wulaƙanta su, a sa shi ma ya kama ya ɗaure, a sa shi ma ya wargaza kaza, a sa shi ma ƙarshen ta a rusa wani garin su, duk ije ya aikata. Amma yana haƙon halifan. To ni ban san makarantar da zan zo in karantar da ku wannan ba, in dai ba ku gane a irin nan ba. To ban san makarantar da zan sa ku, ban san littafan da zan sayo in karanta muku su ba. Tunda babu littafan dai. Kuma irin waɗannan ma bai kamata ya zama suna da littafi ba. Dabara ko da an yi littafi, malam, dole ne a saba mata, ƙwaƙwalwar mutum ɗaya ne. Shi ma lokacin da yake rubutun, ƙarshe da yana gama rubutun ya shirya dubara ta fi 100, ta fi 1000, ya rubuta ɗaya. To ga kuma ɗayan za ka yi amfani da shi. Ko dai ba kome, ka ga haƙuri makami ne babba. Amma da wuya ku ba za ku gane ba, sai dai Allah ya sa mutum yana da rabo zai gano haƙuri makami ne. Sai dai Allah ya ganar da kai. Amma kai ka je ka yadda makami haƙuri ne, ka yi imani ba ka shakka, ka gaskata ka. Amma wallahi malam, a rayuwa kan an kalla baka san haƙuri makami ne ba. Mutum ya yi ma hatta wanda yake neman ka da haɗari, kada ka yadda ma ka san zai na neman ka da haɗari kwata-kwata. Yarda ka yadda ma ya san cewar har ka gano me yake so yi, ka nuna masa baka yadda ba. Sai a duniya ma baka da mutumin kirki sai shi. Amma mu yanzu nan zaka iske an fara sa, za a fara sa sa ko a nuna a aikace. Wannan ya ɗauke kai, wancan ya ɗauke kai. Wallahi mala, kada ma ka nemi ka sasanta su, ka bar su kawai. Allah mai iko ne. Na ga Allah ne bai yadda da mu ba, ba mu kai martaban da ya yadda da mu ba. Har yanzu tsinuwar tana kanmu, an kore mu daga rahamar, tana nan a kanmu. Isa ba ma za mu ma gane ba, ba ma za mu yadda mu san ma menene za mu yi ba. Ko yadda ba ma za mu yadda ba. Ga hanya kai kana kallon ta, amma ba za a yi ba. Sai da ci gaba tafiya a riƙe addini kai ya watse. A isar da shi yadda yake daidai da daidai. Sannan la'alla ya kawo masu yi. Ka duba fa yayi baka tare da sarkin nan. Kana ƙin sarkin nan ƙiyayyar da kake wa shaiɗan shi kake wa wannan sarki, amma ka zauna tare da shi. Har sai da ka tabbatar da yayi rauni. Ka je ka haɗa baki da wazirin wancan gwamnatin, aka haɗu don a zo ya kwantar da halifa a yanka, a kwantar da alƙalai a yanka, a durƙusar da gwamnatin, a kwashe dukiyar gwamnatin, ai duk abin da za a yi. Kai! Inna fi zalika la ibra. Amma li ulil albab. Mu yanzu yanzu muke so mu ci. Sa'a li qatl al khalifati wal qudati wan nafal fuqaha. Wa qad ashara Ibn al Alqami kaman yadda aka ce bi an yuqaddima al khalifa wa ma'aha al qudat. Yani wa qad ashara huwa wa Ibn al Alqami, an yi aka ce to ai yanzu maimakon a faɗo masa a ɗebo sojoji su yi masa diran mikiya su kacaccala shi, yake halifa ba a masa kan muddin aka yi masa diran mikiya to kuwa kowa zai farga. In aka farga kuwa duk yayin da aka gumurzo na kwana kaza to ko je reshe zai juye da muciya. Ya ce a'a, wannan sai dai a yi ta bakin yaran wasu silent ɗin, a bi a hankali a damƙe su kawai duka. Shi ne kaɗai. Bi an ya taƙaddama al-khalifa, ya kawo halifan da kansa. Wa ma'ahu al-qudatu da alƙalai wal ashraf wal a'yan. Kaban yadda yawa ɗan shi'an nan. Ina ga Yahuda ne ga jini.
Wancan kun manta muna maganan ba cikin hashashuna da wani abin nan Holako ya bashi yarsa. Eh? Ko son ko a wurin huɗu na tsaya, na tsaya muku dindirin din. Na rasa abin da na ce, na je na dawo, na je na dawo, na je na dawo. Na rasa me zan gaya muku yana wuce. Makami ne bai kare a wurin Holako ba. Har gobe ana son kifar da kai ana iya haɗa ka da wata har gobe. Makami ne wannan zai wahala ya daina aiki, wannan makami har duniya tana dai. Ila a ce ya kace a canza masa usulubi. Shin ita ce za ta yi aikin, wani za ta sa ta yi aikin? Kun san hakikatul yahudu ma ba an tura yarinya ba ga abin da ta aikata. Mutum nawa ma aka kashe? Asharatu ne to waziri ya aikata. Wal ashraf wal a'yan. In an ce ma ayanu manyan gwamnati, ko da ba sa cikin gwamnati sun dai riƙe mukami, kuma kullum in ta ɓaci sai an kira su. Wa annahu lamma aqbala ala al-maliki Holako, lokacin da ya zo wajen sarki Holako halifa, fassala bainal khalifa, sai aka ware halifa wa bain haula al-qudati wal ashraf. Dama wuri ne aka gina, tantuna ne aka zuba su na kamar misali yanzu kaga a Amina, ka san ba kowa a wurin. Mun kai baka je ba, gaba da suka je su yi tunani ba kowa a wurin. To idan aka je aka fara raba jama'a, aka ce gwamnati ta zo ta fara tarban jama'a, ta kai wa'annan nan, ta kai wa'annan nan, kuna nan ba ku san me ake a can ba. Ballantana tanti guda ɗaya zaka daga nan ka balle nan, daga nan ka balle nan, ka daga nan ka balle ka fita ta can. Kuma an zo an sake shi an yi tanti tanti, ɗaki ɗaki. To haka nan aka shirya irin wannan abun ɗin. Ma wani komandoji aka wuce da su haka, alƙalai aka wuce da su haka, wannan aka wuce da su. Ashe duk inda aka tura su bayan kaci kwata ce. An shiga ana yanga, ana me yake da suna, ana ɗaga kai, ashe baka shirya faɗa ba, ka zo kawai sai ka tafi. Kaga dole dai ka ba da kai. Ga wani can, ga wani nan. In ka tari wannan, wancan ya cika ma, sai wani. Wa qada alaihim, duk aka kashe su. Da irin wani kisa na ruwan sanyi, inda hari aka kawo ba dama ya wannan kisan. Sun ba fadal malik, daga nan ya sasanta da sarkin, aka yi kaman ba za a kashe shi ba. Kaga ai kila akwai sauran bayanai a gare shi. Kaga shi aka bar shi tukuna. Aka ci gaba da tatsan kaza sai da aka gama komai tukuna. Wani labari na nuna wani boka daga cikin waɗanda suka bi sarkin, musulmi ne ya bi wancan sarki, sai ya ce a khalifa ka a kashe shi. Ai idan ka kashe halifa rana ba za ta bullo ba gobe. Ba za a yi kaza ba, duniya za ta tsaya cak. Ka a yanka shi. Shegen wazirin da ya dawo ya ga wannan ba za a yi dace kai da ƙarya kake. A'a, sai ce eh haka ne, amma ai ga hikima. A sa shi a buhu, a dawaki sai su kwa kai. Tunda yanka shi ne ya sa rana ba za ta fito ko gaskiya ne ba, to a sa shi a buhu. Ko a ɗaura shi a buhu, dawaki sai ta gudu da shi ina tangariri a ƙasa. Ko in ma dawaki sai ta sukuwa a kansa. Da haka aka shi. Da an yanka shi jikan annabi ne, rana ba za ta fito ba. Sun maraja tun da na labarin mana gutsure shi ake, gutsure shi ake, amma na ga muna da shi a cikin kamar ma mun yi shi. Gashin dai labarin da ya barkatai. Sun maraja, sun mahasalatin nihayatu, daga nan ƙarshe ya zo fil jawlati thaniya. Qawluhu sa'ad al maqdur abaiti fasa'a lidhaka wa sa'ad al maqdur, sa'a lidhaka shine wannan aiki. Sa'ad al maqdur ita maki ga ai maqdurullahi, dama Allah ya shirya haka azza wa jalla. Alaihi huwa hikmatur rahmani, zai yi da abun da suka yi wa abubuwa. Tunda sarakunan nan a ƙarshen zamani malam sun yi abubuwa, sun yi abubuwa.
Wallahu azza wa jalla la yaf'alu shay'an illa li hikma. Allah bai aikata sai don wata hikima. Yani qad taqa'ul makariha, abun kyama kan auku, wal masaiba al azima, lakin alladhi qaddaraha huwa Allah, wanda ya shirya ta Allah ne. Wallahu azza wa jalla la yuqaddiru shay'an illa li hikmati. Fa ashara an yada'a at-tataru suyufahum fi askaril imani wal qur'an, lakinnahum yubquna ahla sana'i dunya li ajli masalihil abadan. Maganan Allah yanzu an gama, babu shi. Fa ashara nan Tusi ya ba da shawara an yada a tataro, tuturawa su sanya su yi fahimta kubbansu kawai. Tunda an kashe halifa, an kashe alƙali, an kashe masu fasaha, janaraloli an kashe, wane ne manyan tsaron ƙasa duk an kashe, babu kowa a ciki, masu ilimi babu. To yanzu sai a shiga a gyara gari. Yanzu tun da an riga, maimako a ce a yi juyin mulki, sauran ba da zai a je a tace gari. Wannan abu ba kusan shi yake jira mu yanzu. Tunda ka lura yanzu yadda aka yi wa Ahlus Sunna, sai da aka sani duk yadda aka yi aka zubar musu da mutunci. Kowanne kare, kowanne doki, kowanne kukuru zagin su yake. Ai shashashu ne, ai ba su da fasaha, ai kuma kwaɗaita ne. Kuma ka kalla mai kama da haka ɗin ne. Ya ai mutanen nan in banda kwalliya ba abin da suka kaza, ya ai mutanen nan banda kaza. Kaga yanzu ƴan ƙasa, mutanen gari, in sun ga ana kashe malamai ba abin da za su yi. Za a ce wanda malam maganin su kenan. An sanya baƙin jini tsakanin su. Kowanne kare ma da za ka hau ɗan acaɓa ka ce kai jama'a addini ya safarfate, kai rashin gaskiya ta yi yawa, to yanzu menene ya za a gyara? Malamai ba sai aikin su ba. Na sha sai ya ce malam, wallahi malaman na ba abin da za su yi, su suka ƙara ɓata abu, su suka daɗa ɓata abun. Kaga wannan aka kashe malamai ce don me? Haina bai ce an yi gyara. An kashe wani dariya zai, an kashe wani dariya zai. To kuma kowa yana jin daɗi a ɓata ɗan uwan shi, wannan a ɓata shi ya ji daɗi, a ɓata wancan ya ji daɗi. Su waye marasa mu da kanmu ma za mu ce ai kaza hauka ne, ai kaza rashin hankali ne, kuma kayan mu ne. Wanda muke ce masa mahaukaci namu ne, maimakon ya za a gyara shi. Fa ashara dai ya ba da shawara an ya za a tattaro suyufahum fi askaril imani, akan rundunan imani wal qur'an. Suka dinga kisa, sannan dokan kisan lakinnahum, aka ba da umarni, lakinnahum yubquna ala sana'i dunya, su bar masu sana'a, don mai sana'a ka ata shi. Da malaman addini ba su da amfani, me amfanin su? Amma masu sana'a na da sana'a. Za ka ga attajirai, bakanikin gidansa ya fi babban malamin gidan, wanda duk wata mota in ta yi kaza shi sai dai bai je kanta ba. Wannan ya fi malamin daraja. Yana zaune, malamin na zaune, bakanikin shigo, Alhaji zai tsaya ƙyale malami ya saurari wannan bakanikin. Ai mota kaza sai da ya mata kaza, sai da ya mata kaza. To yanzu babu yadda za a lallaba. Eh to za a yi yan dubara, zan je dai in gani. Ce to da Allah an ka je ka yi ƙoƙari ka san yadda za a yi ta tashi. Kusan motocin da sun zama haka ce ba komai, bari zan je abin. To ka san da yadda za ka yi dina, ka san yadda za ka yi. Allah ya ba da lada. Ka ji mai sana'a ne Allah zai ba lada. An yadda mai sana'a yana da amfani, amma malamin addini bai da amfani. Kai ka suke ganin kana da amfani a wurin su, wallahi su a wurin su baka da amfani. Ta tabbata na ta malam ba ta wuce amin, haka yake. Sai dan wannan karatun da ko in kuka je kuma aka yi muku wannan karatu, kuka je kuka koma haka, kun ci amana. Wai a ce ku da Allah, ku da Allah an yi wahala. Wanda menene cikin ku ga kuna sutale ya ɗaya bayan ɗaya. Wane ya sutale ya faɗa, wane ya sutale ya faɗa, wane ma ya sutale ya faɗa.
Wance da an santa daga ta faɗa, ita ma wani ma ya faɗa, wani ma ya faɗa, ce ku ɗin nan kuma faɗawa za ku. Ko sai abin da hali. Yubquna ahla sana'i duniya, injiniyoyi, kanikawa, wanzamai, masassaƙa, masu noma, masu mai, masu kaza, duka wannan a ba su. Li'ajali masalihil abadani, saboda amfanin ɗan adam. Amma qala Allahu, qala Rasulullah, kaza haram, kaza halal, ne duk kwai kasu lahira. A share duniya daga gare su, a share su daga duniya. Ashara an yada as-saifa, ya ba da shawara a sa takobi fi ahlil imani. Wa amma ahlu sana'i dunya, mithlu ashabil hirafi, masu sana'o'i, wa mithlu ma sabaqa annahu abaqal yahud, kaman kuma yabba Yahudi, Yahuda ba su da matsala, to suna da hankali. Wanda sara kiristoci ba su da matsala, su suna da hankali. Rafida, Shi'a ba su da matsala, ka a taɓa su. Wa ba'd tujjari, da wasu daga cikin 'yan kasuwa da ba su cusa kansu a addini ba. Wa ahlu sana'i duniya, masu sana'o'in duniya, wal hirafi abaqahu. Da za ka tsaya ka kalli gwamnatin nan tsin, za ga can akan kuwa. Ka lura tsin suwaye masu mutunci, waɗannan su ne masu daraja. Baga har wannan ɗan karatun da ake ba shi da ake sauke shi. Tun farkon wane ne hawan wani shugaban ƙasa na an so a shara ga ta ita hanyar Islam ma mai amfanin ta ne. Waya ma aka yi aka bata wuri, ba a ma santa ba a Najeriya. Aka tashi to mafi yawancin faraf-faraf ɗin duk abin da suka yi kenan, manya-manyan duk haya Islam da certificate suna shi ne. BC BC wasu duk haya Islam suka yi. Aka je aka yi sama, aka yi ƙasa, aka sake kyalewa. Shine aka da aka juya ta some da ta miƙe, shine aka ware ta, ita ma zaman kanta take in bias. To wannan inda har yanzu ana cakulanta. Duk wani darasi na addini an cire shi, duk wani darasi na kaza. Mana hatta fiqhun nan fa akwai fiqhu da aka kawo na demokradiyya. Na mai wani abu mai kama da human right ga civic education ɗin nan. Ka bi shi ɗaya bayan ɗaya ka ga mai yake koyarwa, mai yake nufi. Za ga kamar ina akasa addinin musulunci ne. Wal hirafi abaqaha abaqahu. Wal yahudu abaqahu. Wan nasara abaqahu. War rafida abaqahu. Lianna haula'i la darara minhu. Ai kaga ko a yanzu wanda ake ce fitinannu masu tada zaune tsaye masu kaza Ahlus sunna ne. Li'annahum la ko da sunnan za ka yi to sai ka sassake, ka sassake, kai ma ka shiga layi. Ai masu sunna akwai mahaukata, masu sunna akwai kaza, to ni ba irin su ba ne ba, ni sunna ta hankali zan yi, ni sunna ta kaza zan yi.
Mun je gaban wani yana da hukunci a hannunsa. Ya ce mana, wai mu ne kawai dama masu kawo matsala.
Ka ji ko? Haka yake.
Wai mu ne kawai masu kawo matsala.
Ana ji. Ba don ku musulman ba duka ba, ku inda masu tsayawa sai an yi kaza, sai an yi kaza, ku ne masu ɗan haka yake. Yanzu ba ga wani shugaban tsaron wani da wanda aka taɓa yana Kaduna ba, da je nan ina magana Gonin Gora, yana cewa matsalan Najeriya ko matsalan Kaduna gabaki da Bahaushe ne. Shi ne kawai iyaka. Yana ga Jibrin ruwaito min wannan maganan ba. Ina da isnadi. Bahaushe shi ne matsala. Bahaushe ne akwai mata a Kawo, akwai wata a Tudun Wada, akwai wata a Rigasa, akwai wata a Nasarawa. Saboda Allah ba dole ka dinga aihuwa ba kan gado ba. Ya za a yi in tsaro ya samu, ya za a yi ka iya ciyar da su, ya za a yi ka sama masa aiki? Ba da sai kabbara. Sai tafi rap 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 rap.
Yace to in an koma misalin waɗannan daba kaza wane ne shugabanta? Bahaushe ne. Daba kaza wane ne shugabanta? Bahaushe ne. Wane kaza su a wurinsa bai san ba Fulatani ba, bai san Bahaushe ba, bai san menene. Mu ne muke faɗa tsakanin mu, amma a wurin su dukkan Bahaushe ne. Duk su suka kawo rashin zaman lafiya. Eh, yan izalan. Eh, haka. To malam, shi ne dai su dai yan izala in lokaci zai yi su tsaya su san kansu, su san menene a gabansu, su san wanda irin rami suka tafi za su shiga. To a samu kila su turje su ba da ainihin gudunma. In kuma suka zauna suka taimaka, wannan share wannan, wannan shatale wancan, wannan shatale wannan, me kifarwa na kifar da su gaba ɗaya. Eh, to ai haka, to ai shi da ana sauran sayansa ba shi na faɗi da zuba. Wani in ya taso kaman gaske sai ga an saye shi. Ba nan nake magana yan nan ma tukuna, yan nan makarantar. Ba a ce zan ce maka wane ya muke da shi, ga yadda muke, wane ya muke da shi, ga yadda muke da shi, wane ga yadda muke da shi, yau ga inda ya koma. Mun koma gaba da juna ma. Ai kan ma ka tafi wani sa ka wata shan wahala. Ko ba na mantawa a wannan wurin da muke zama a nan, akwai lokacin da ce kun ga yadda yayanku suka gudu, kuma za ku gudu. Wani yaro yana ta yi tashi gama kuka yana cewa wallahi malam kai mana du'a yi kan mu gudu. Kwanan nan muka yi tsiya da shi daga sama har ƙasa. Wallahi malam tsiya muka yi da shi sosai. Ni ma na tuɓe, sai dai amma ba doke-doke ba, da baki ne mugunta aka yi wa juna, yayi na yi masa, muka yi sama muka yi aran gama muka faɗo ƙasa, ya zo yana bani haƙuri, ka yi haƙuri da ke mai wayo ne. Ya ce wallahi ba zan iya rayuwa ba ba tare da ni ba. Na ce je ya nemo duk abin da zan yi zan taya shi kai. Ya ce ba zan iya ba, shi kawai yanzu duniyarsa gaba ɗaya ta juye masa sai dai ya dawo. Yanzu in sa masa duk sharaɗin da zan sa masa zan yi. To Allah ya sa mun sasanta. Ai wai ba mutanen nan waje suke ba, nan ne abin lamarin yake. Tunda mu kalli nan kanmu muka sani, ba mu san me yake gudana can ba, ba mu san me suke yancan suke ba, mu kalli namu kawai. Wanda ke waje mu bashi. Wannan kana sa kira sai ce da zai ce baka wane ko ba haka kai ba, wane ko ba haka kai ba. Duk an nuna suka taso. لأن هؤلاء أولهم لا ضرر منهم، لأنهم لا يمكن أن يقوموا ضد عدو الإسلام. Ainihin domin su ba za su iya an ya komo ضد عدو الإسلام abadan, walidhalika abaqahum, don ba za su iya yin komai ba. Lianna haula'i la darara minhum, ba za su irin abin da musulunci ke yi ba. Li'annahum la yumkinu an yaqumu, su zabayya su tashi su kasance su ma kishiyoyi ne irin musulunci. Walidhalika abaqahum, wayannan dukka ba a faɗa da su, an ba su. Yan wiwi suna da yanci, yan wane ne suna da dama, karuwa yana da dama, kilaki na da dama, yan daudu na da dama, kawalai na da yanci, kowa na da yanci, wanda bai da yanci Ahlus sunna. Malam. Eh, ba ta mudde ma ba, daidai take da aka ce, sai aka ce li anna ha'ula'i ko ina son a taso ne daga inda kake fahimta. Li anna ha'ula'i la darara minhum. Su waye kenan? A tambaya fa yi. Ina jin ga wannan. Eh, a ga sunan sama ma kada ka wala kiristoci, shi'a, wane ne, la darara minhum. Ko li'annahum la yumkinu an yaqumu duk da aduwil Islami, ba za su iya su tashi su zama kishiya irin na musulmai ba. Ya dan fito?
Yawwa, tunda musulunci kan ba zai ba su su miƙe ƙafa ba. To amma wa'annan ba abin da ya dame su, komai za ku yi ku aikata. Wali za a baƙahum. Fagada ala saifi tataril alfufi
مثل لها
madarubatan biwizani. Fagada aka wayi gari ainihin fagada alfun, mutum 1000, ala saifi tatari, suna kan takobin tatarawa, fi mithilin, cikin dubu, dubu cikin dubu, shi da ake ce dubu sau dubu. Laha madarubatan bi mizani, an buga ta da mizanin lissafi, kaga miliyan 1 kenan. Shine ba larabcin fagada, kaga nan alfun zaka ce ala saifi tatari, dukka ainihin suna kan takobin tuturawa, maimako a ce takobin tuturawa na kansu. Fi mithili laha, cikin kwatankwacin wannan dubu, dubu sau dubu, madarubatan bi mizani. In wannan ya gagare ka, to gane wancan kawai. Qawluhu alfu fi mithili laha, ay alfun fi alfi, fi miliyon kenan. Yani qatala alfu alfi. Lokacin tuturawa sai da suka kashe Ahlus sunna dubu sau dubu, sai da kashe Ahlus sunna miliyan 1. Sai kaga Ahlus sunna Allah sa dai kawai su iri ne yanzu, in banda wadaka da sun kare. Hadha wahid, ba bai kare ba. Wa kaza sama nimi'ina fi alfiha madarubatan bil haddi wal husub. Wa kaza, haka, samani mi'iniha, sannan 800 fi alfin, fi alfi, a cikin dubu, 800 sau dubu, 800,000, kaga miliyan babu 200. Madaruba bil addi, wajen ƙididdigan bugun ƙididdiga, wal husubani. Kaga kenan an kashe Ahlus sunna zalla 1,800,800. Kawai a lokacin abin da suke ganin an binne addini Annabi Muhammadu, sai dai shirme ya rage. Shi'a suka rage, sufaye suka rage, sai Yahudawa, sai Kiristoci. Shi bai taɓa kowanne ba. To nan a ba su suna da amfani, sai ko masu sana'a. Masu sana'a ma 'yan kasuwa wanda babu addini tare da su. Qawluhu thamani mi'iniha fi alfiha, ay 800,000, yani miliyonai illa 200,000 Ahlus sunna. Lokacin ba jama'a da yawa irin yanzu. Kulluha qutilu, duk an kashe su, fi baladin wahidi, a ƙasa ɗaya, wa fi hujumin wahidin, hari ɗaya a kashe miliyan 1. Ka dubi ɗan abun da Salahuddin ya musu, ana ta kwakwazo, ana ta kwakwazo, ana ta kwakwazo. A haka garin da ya zauna sai da aka har gobe shirin narkar da garin ake, don ba su fasa ba. Ma annal bashara fi dhalika alwaqti aqallu min albashari fi hadha alwaqti. Lokacin su ɗan adam bai kai yawan yanzu ba. Yani yumkinu an yakuna hadha al-adadi yumathilu nisfa, zai kusan kai rabi, au aksara min ahli Bagadada. Rabin Bagadada an gama da su. Kulluhum qutilu, zaɓaɓɓun ciki kuma. Nas'alullah al'afiyata. Hatta bakal islam a'dahu al-yahud kadhal majus wa abidus silban. Abun yayi yawa, sai da ta kai Yahudawa suna kukan musulunci.
Suna kokawa musulunci, suna tausayawa musulunci. Kalli ba Yahude irin halinsa, amma da kansa ya dawo na ce kai, an fa cutar da musulmai. Kadal majusu, masu bautan wuta, wa kaza masu bautan kere, kiristoci kansu sun tausaya musulunci a lokacin. Tun da kisa aka dinga yi, kisa aka dinga yi. Ba magolawa ne ba da alaka da Yahudawa. Ai Yahudawa ba sa da kabila su ta shiga cikin wani. Ba Yahude ko Bature bai shiga cikin ba Yahude. Ballantana majusawa. Ba su da alaka da sai dai amma suna iya cusa musu yadda za su yi abun nan. A ra'ayinsu, dubarunsu, menene ɗinsu suna iya shiga ciki. Amma ba Yahude ba majuse ba ne, bai da alaka da majusanci kwata-kwata. Ba Yahude wa ba Yahude wannan da kake gani ba ma fa Bature ne ba. Wannan turawan Ingila ba Yahudawa ne ba, amma da Yahudawa cikin su. Amma wannan ba Yahudawa ne ba. Gwamnatin da menene, gwamnatin America, gwamnatin duk ba Yahudawa ne ba. Illa dai a ce yaran Yahudawan ne. Amma Isra'ila suna nan daban suke. Ko a cikinsu 'yan tsirari ne. Kai dai fa duk inda yake sarki ne. Duk inda yake kusan su ne ƙashin bayan da suke riƙe da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ka ɗauko Nufuzul Yahudu ka karanta, amma an kai kaɗai ka ɗauko ka mu. Ba inda to ya tafi. To ƙarshen ta han maganar labari. To malam shugaban ƙasa wane ne shi? Abin nan Yahudawa fa. Wane ne kashe ɗan adam yadda ka san a matsuke naka? Ka san a cikin jama'a ka kashe cin naka sai an yaba maka, an jama'a boko ne wannan. Ko ka kashe maciji. Ka ɗauko ka ga shugaban kwamiti kaza ba Yahude ne. Kwamiti, kwamitoci, kwamitoci ne. Kwamitin ilimi shi da UNESCO. A dai wancan lokacin yadda ke wannan rubutun ba Yahude ne jagora. Ko dai ba Yahude ko barbaran yin yawa. Inda suka tura wata yarinya ta yi aure a wani gari saboda wata siyasa ta kai ta, to ɗan da za a haifa suna da alaƙa da shi, an ba su sashi a cikinsu. Amma yaron su ne. Shi su za su ba shi sana'a, su za ba su ba shi kuɗi, su za su naɗa shi duk inda zai je a garin in zai mulki su za, saboda domin duk abin da ke kayan ƙasan kawai sun mallake shi, sai da abin da ɗiba ya ba su. Lamarin bai Yahudawa ganewa sai kun biya hankali. Za ta ku ji wata magana ku gane, wani ba ku gane ba, amma dai in Allah da kuka ci gaba da karatu za ku gane komai ake gano. Kulluhum qutilu fi baladin wahidin fi hujumin wahidin ma anna al-bashara fi na kuma baya da yako hatta baka ma na wuce. Qawluhu a'adahu yani a'ada al-islami. Wal ma'ana anna a'ada al-islami bakau alaihi min shiddati ma waqa bihi. Wa amru yuhzinu lahu al-a'da fadihum. Lamarin da ka ga maƙiyinka na baƙin ciki ya same ka, ai ka san babba ne. Har maƙiyinka yana tausaya ma. Ma ba da fadaha, ai babu sauran wahala da bala'in da ya rage irin wannan. A ada'ul Islami fasaru ya bakudal Islama wa ahlihi. Maimuni fadaha yana da buƙatar dictionary. Kazal majusu, majusa masu bautan wuta. Sai kaga majusawa iyayen gidan su Putin. Sai majusawa ne. Tushen su ne, tushen Iran ne Farisa. Da ta ce ta maka daga nan sai da ta kai gabacin duniya.
Wa abidu silbani yani an-nasara. Fashafa la'inun nafsa min hizbir rasul al-imani wal qur'ani la'i. Wannan tsinanne Fashafa alla'ina nafsa, ya warkar da ransa, ya hutar da ransa, ransa ta huce. Min hizbin rasuli, daga rundunar annabi. Wa askaril imani, da askarawan imani, wal qur'an.
Ina musulmai? Wannan magana sananna ce a tarihin duniya gabaki ɗaya, har a waƙe. Kasan duk abin da aka waƙe shi, to zamansa jiki ya kai jiki. Eh, haka ga abu za a ɗauke shi a waƙe shi. Sai kaga ya zama jiki. Wannan lamarin haka aka yi wa musulunci, haka aka yi wa musulunci. Qawluhu shafa nafsa, ya'ani nafsahu min hizbir rasuli wa askaril imani wal qur'an. Wa biwuddihi law kana fi uhudin wa qad shahida alwaqi'ata ma'a Abi Sufyan. Tofi bayan da ya ga yayi plan, ya ci nasara, ya koma wai nasara ba ta yi masa ba, yana cizon yatsa. Ina ma lokacin Abu Sufyanu farkon musulunci yana raye, a ce ya halarci yaƙin Uhudu. Ina ga da da shi a cikin yaƙin Uhudu da ya yi nasara, da ya taimaki Abu Sufyanu. Ina ma ina raye a lokacin, da ya taimaki Abu Sufyanu. Wa bi wuddihi law kana fi, ina ma ya halarci Uhudu. Bayan da ya ga abin da ya yi wa rundunar annabi, abin da ya yi wa sarkin musulmi, abin da ya yi wa alƙalan musulunci, ina cizon yatsa, ina ma yana nan lokacin musulunci. Kai, subhanallah. Har gobe fa haka annan nan ke haƙe da addinin manzon Allah. Mu muna cewa ba ruwan su da mu, ba ruwan su da mu, ba ruwan su da mu. Amma haɗa kai a ɗauki kaza a ba su, a yi menene a ba su. Ko yanzu za ka iske nan duk wani an da ya zo daga uwa duniya zo, za a ba shi wuri, za a ba shi shago, za a ba shi wane ne, wurare masu tsada ma duk nasu ne. Can in ka je garin su ko nawa za ka saya ba za ka samu ba. To zuwa ya bani a can ɗin. Ka je su Akwa Ibom, ka je irin su Enugu, ka je irin su Abia, ka je ka ga yadda musulmai ke rarrabe. Tambayi Bello, su ne suka aiki a can. Daga yadda mutane musulmai suke. Mu ko nan ka dubi malam, duk wani titi, babban titi, in ka ga shago ɗaya, to na biyu nasu ne. Ga uku nasu ne. Kai ƙarshen ta ma kana iya shiga titi har ka gama ka ga baka ga aka kira shi. In aka ce Bahaushe, akwai manufan da ake nufi, ba za ka ga Bahaushe ba. Ba nufi ba Bahaushe ne, ba Fulatani Bahaushe ne. In aka tashi a irin wannan magana, a cire magana cikin gidan ana yi zube ban ƙwarya, wannan daban. Da wuya ka ga shagon su. Duk wani shago za ga ne a dankare miliyoyi ne a ciki. Sun ka duba za ga ba namu ba ne ba. An fafe, an fafe. Ah, anguwan su Alhaji Shehu ne ko? Alhaji Shehu ba bayani ko ban magana kawai. Cikin gidan da za a ga 'yan yara gaban ka, amma bakin titin nan gaba ɗaya sun haɗe. An karɓi kuɗin riga san ma da koma ba a gidan ku ku gani ba. Tudun wadan ma da aka dawo na aka ƙare da gidan ƙasa da wane ne, shi ma sauransu sake dawowa tudun wadan da za ta ci gaba. Bi wuddihi law kana fi Uhud wa qad shahida alwaqi'ata, ata ya halacci fadan Uhud ma Abi Sufyan. Yani huwa yawaddu annahu kana fi Uhud, ina ma ya je Uhud ma Abi Sufyan ma al mushrikina. Fasahan nan tashi, yadda ya shirya fasaha ya karya musulunci, yayi amfani da ita ya karya annabi. Yadda aka yanka halifa, ina ma ce annabi aka yanka haka. Ta shi ke nufi. Yadda aka samu halifa aka danne shi a ruwan sanyi aka yanka shi, ce ina ma annabi aka yanka, aka daddatsa naman shi. Malam, gwamnati ce ba ya suka kariya ce har gobe tuturawa nan suna nan. Wannan masu ce ba su ne su Putin ɗin nan ba.
Inda za ka dubi dolar Rosiya yadda aka kafa tana da wani littafi na gazawar fikiri. Mutanen da aka kashe yayin da aka kafa gwamnatin Rosiya kawai a kan fa musulmai aka kafa ta. Don ana cewa 95% musulmai ne. Ima yadda ita babu Allah su ne wanda shi ba wani daɗewa aka yi ba. Su Kalmas. Akwai kurkuku kurkuku wanda na cikin kurkukun da ya ɗaga min hankali, kurkukun an yi kurkuku bayi na ake ɗaure malamai. Kashi da fitsari ake kashe malami da shi. Duk wanda zai kashi sai ya zo a ɗora. Ba zan iya faɗin kwatanta wani malami ba, sai dai kwatanta kaina a matsayina almajiri, tun da malaman ba zan iya buga misali da su ba. A ce an ɗaure ne a haka, in kashi ya kama ka ka zo ka ya kai. Ɗan rami aka yi a haka, kai kuma kana da ciki, duk ciki in kuka ci gaba da kashi a ciki, ai wurin ba zai zauna ba. To inda aka wajen sa kashi ne a ciki. Tun ina kuka kaɗan kaɗan har in waye garin daina kuka nan za ku dinga kashi, duk da haka aka ƙare. Ina nan mun karanta shi a shekarar, sai dai lokacin astaghfir ta bakin wannan ba hankali. Kowa riƙon littafi, ko yanzu littafin da zan neme shi a nan su ba za same shi ba. Bukhara, garin inda Bukhari yake, garin da ya tashi lokacin da ya fara operating din abu, sai fara yake ce ai ku ba ku da matsala, ko kuna da tsari, ku bar mu da sarakunan nan azzalumai, ai ku sun da kuke bi, wa zai taba ku? Ya koma ana ruguza nan, ana ruguza nan, sai suka rudu cewar ba da su ake ba. Da ya tashi zuwa cikin sauran juma'a aka je. Yana sallar juma'a sai ga tankoki ta ko'ana. Mutanen nan da garin da mutanen aka yi masa, aka dambara su gaba da inda Bukhari ya bullo. Shi ma ta wuce, ba ma kowa ya san an yi haka ba. Ba kowa ya san an yi haka. Me ilimin mu ya ce gidan rediyo ne? Kana ga irin wannan abu zai karanta a gidan rediyo? Ai masu gidan rediyon ba za su bari ba. Gidan rediyon nan da kake gani da mai shi fa. Ko wannan intanet kakka ɗauka ba mai ita. Wala da mai ita. Duk abin da ya wuce iyaka suka ga zama za su taka masa burki. Ba za a ce wallahi ba su ita ba, su ɗin banza ba ka je ka sako shi tauri kaza, ba zai yi masa illa ba ne ba. Amma wallahi mala za a soke shi ko kai a soke ka. Za a yi abin da in ka fi ƙarfi, in ka gama ga wani can ga wani shi kenan sai a soke shi, a soke ɓangaren. Malam an kashe mutane, ana magana wancan miliyan 20. Ko yanzu sun nane mai littafin zan gan shi. Kana fi aw fi hudin ainihin me yake da suna ma'al mushrikina wa yuhariba man aljawabu ar-rasul. Yadda ya kashe sarkin musulmi, shi manzon Allah ya so a ce ina ma shi ya damga. Alaihi salatu wassalam. La aqarra ayunahum wa awfa nazarahu aw an yura siqal lahman. La aqarra ayunahum. Wannan da sun faranta ransu, da sun yi murna. La aqarra, da ya dadadawa idan dunansu, da ya faranta musu rai. Don yana ƙirga kansa cikin masu dubarun duniya. Wa Aufa nazarahu, shi kuma da ya cika alwashinsa. Aw in ma yayi wannan, aw an yural mutamazziqan lahamani, ko aga mai kacaccalallen nama, shi ma Ibnu kai dole ya kauce daga kalma. Yani annahu tamanna an yakuna fi odin hatta yuqirra ayunahum wa yashfi sadrahu bi qatlin nabiyyi alaihi salatu wassalam. Aw an yatamazzaqa lahamahu, ko ya kacaccala naman annabi dunahu. Nas'alullah al'afiyata. Wannan gashi nan a gaban mu al'umman annabi Muhammadu. Ga irin ƙalubale da yake biyo mu tun wancan lokacin zuwa yanzu ba a huce ba. Kuma sai abin da ya ƙaru. Sai abin da ya ƙaru. Ba abu ne da za ka fita yanzu ka ce bari ka je ka rama ba, ina za ka rama, sai dai ka rame. Ɗan uwanka ma bai yarda da kai ba. Ballan za ka je ka ce za ka yi wani abu da aka zo Amma yadda ma an san matsalan ma da kasaran matsalan kawai sai kenan sai ka je ka sa wuta a wani wuri, sai ka je ka sa menene. Za ka ƙara ta ƙoruwa ne kawai. Amma ka tsaya ka san yadda ka yi iyayenka, ka tsaya ka san maƙiya addininka. Maimakon ka zauna ka ƙirƙiro ƙiyayya da wannan saboda kuna faɗa, a wuri ya haɗa ku, a islamiyya ta haɗa ku, a muƙami ya haɗa ku, muƙamin da bai da tabbas. A wannan shi ne je kaza, wannan shi kaza, buhun masa, buhun shinkafa ta haɗa ku. A kujeru ne ta haɗa ku, maimakon za a baka kujera ba baka, a fuloti ne ba baka ba, to shi kenan tun da yake haka ne duk ma duniyar ta mutu. An mutu ne yin dai akan fuloti, to duniya ba za ta mutu ba. Fuloti ne ku zo ku riƙe. Yaya kai kana son fulotocin na? Eh, su kake so kawai, ce ga su nan. Mu za mu samu wasu. Da mu samu wasu. Riƙe wannan sun ishe ka, sun ishe to shi kana riƙe. Kudi ba su haɗa mu faɗa ba. Mukami bai kamata ya haɗa mu faɗa ba. Ya za mu yi addinin mu ya farfaɗo? Ya za a yi shi ma ya fara shaƙan iskan duniya? Don yanzu ko shaƙan iskan duniya ba ya shaƙa. Duk abun da ka sani na musulunci ba wanda aka aiki da shi. In ka gana ya sa'a aka ya dace da abin da suke nema. Yaya a shiga baitoci? Ana tambaya. Ulul himma. Wani ce ulul himma? Mansur ko? Gaskiya da Mansur. A ba bacci yake ba, ko da yake bacci. A tun da kaga na yadda da abin da Mansur ya ce, ai ka san ba shi da muke yi da shi ba. Amma da yi maganan nan yau aka karanta karatun. Aminu ne ya kamata yi magana. Na je ta a ɗan karanta. Ka ko gaskiya ne, bari ko baiti ɗaya yi. Eh, ko baiti ɗaya yi. Wa shawahidul ahdasi zahiratun ala dhal alamil makhluq bil burhan. Biyu za a yi. Wa adillatu tauhidi tashhadu kulluha bi huduthi kulli ma siwa rahmani. Law kana ghayrullahi jalla jalaluhu ma'ahu qadiman kana rabban thani. Haka. Saboda Izzuddin bin Abdussalam shi ne wanda in aka zo an aka kawo kan babi sai ce ni ba na son tsaya a tsaya a babi. Me babi ba ƙofa ba? Kana son gobe kiyama baka ƙofa. Mu shiga daga ciki. Mu shiga daga ciki kafin mu tsaya. Duk littafin da ka ga cewa a nan babi ne maza ce a mu dan shiga daga ciki kaɗan. Kada gobe kiyama a ban mu a ƙofa. Ban ji ba? Mu ma mu shiga daga ciki. Wa shawahid, hujjojin wannan halilla fararriya ce, zahiratu. Sabanin me yake philosophers, ala zal alami al makhluqi alami din bil burhani. Hujjoji masu nuna wannan halitta fararriya ce, ba dawwamammiya ce ba, ainihin fararriya ce, tana da farko, a fili suke. Wa adillatu tauhidi, hujjojin kaɗaituwar Allah kuwa, tashhadu kulluha bi huduthi kulli ma siwa rahmani, da faruwan duk abun da ba Allah ba fararre ne. Law kana ghairullahi jalla jalalu, inda akwai wani ba Allah ba, ma'ahu qadiman, ay kana rabban sani, shi wannan nabi da ya zama Allah. Inda saman nan ba ta da farko, Allah ba ya da farko, to da saman da ƙasan sun zama alloli. Da mun tsaya nan. Na hau. Kai ko an yi an gama, to a garin to Abu Sufyanu ne mun san shi. Bawan Allah ne. Baban Muawiya. Abu Sufyanu huwa Sakhar bin Harb bin Umayya bin Abdi Shams bin Abdi Manaf. Sarkin Makka. Min sadati Quraish. Yana daga cikin manya manyan Qurayshawa fil jahiliyyati. Wa min ru'asa'il mushrikin, shugabannin mushrikai. Kin musuluncinsa ne ya janyo, in banda ba da haka ba da ya zama babba a musulunci.
Amma da bai musulunta ba, man batta bihi amaluhu lam yusri nasabuhu. Wannan hadisi ya ta duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi, dangantaka ba ta daga shi. In za ka tashi kai aiki, ka tashi kai aiki. Rashin bai shiga musulunci da wuri ba, kaga ba labarinsa. Kamar yadda ake jin labarin manya-manya su Abubakar, su Bilalu, su Suhaibu, duk sun fi shi. Amma inda tun farko ya zo ya kama addinin musulunci, habaye da ya zama babba a jahiliya, babba a musulunci. Nur asa al-mushrikina fi harbil Islami awwal zuhurihi, ba shine wancan yake cewa da ya taya shi. Thumma aslama amal fatahi, sannan ya musulunta shekaran da za a shiga Makka. Wa shahida at-Ta'ifa, ya halarci faɗan Ta'ifa, da shi aka yi jihadi. Wa fuqiyat ainihu, ta an masa alama, an ƙara masa girma a yaƙi, tunda an zubar da idonsa zai je gaban Allah da ido ɗaya. Ya aka yi na ka samu wannan? Sai Allah kafi da sani. Wajen taimakon manzonka, wajen taimakon addininka, har ga alama an masa, Allah ya yarda da shi. Wanda Allah bai yarda da shi ba, ai bai yin tabo a addini. Thumma fuqi'at al-ukhra, aka zubar da ɗayan ma fil Yarmouk. Ba ba gani ba rabo, mun shiga har inda muka shiga, mun je mun dawo lafiya lau. Kai, an yi ko Allah ya yarda da mu. An ko yarda da mu. Abun da abun na ka shiga riski ko ƙwarza ne. An zubar da ido ɗaya a can, an zubar da ido ɗaya a nan. Wali da bi Makkata in qabala hijrati, shekara na 75 kafin hijira. Wa mata bil Madina, ya mutu a Madina aw Sham, shekara ta 31. Intaha an nan aka tsaya. Ban fasa alama ba. Subhanallahi. Me ma ne okoko ɗaya. To faɗi tambayan. 600 shafi shida da ne. Yawwa, sakin layi. Tsaya tsaya, ta ban gaishe a shara. Baiti. Ai asharan da ice ne. 603. Ah. Ashara na gan shi. To ina wurin? In yau ƙasa da biyu me ya shi karanta? Li'annahu da magana da yawa Malam Bello ne. Ba ma nan ma da ma nisa can kusan layi nawa biyar ne. An ce li'annahum la yumkinu an yaqumu. Ba za su yi su tsaya duk da aduwi al-islami, kishiyoyin ƙiyayya irin na musulmai ba. Ba su zama makiya irin musulmai ba. Su Yahudawa da su ‘yan Shi'a ba za su zama masu ƙiyayya ga tuturawa irin musulmai ba. Da ka aka ci a ba su. Shi kenan? In magana. Eh, abin da kake so a fassara, ba za su zama kishiyoyin musulunci ba. Ba za su zama, to ai ba musulunci ake ba, sigan magana za ka kalla inda ta taso. Me yasa aka bar su? Ba za su zama makiya irin yadda musulmai suka ba su zama kamar musulmai ba. Yasa ka ƙyale su. Na'am. Eh.
To Allah ya bani ikon dubawa. Gaskiya ne, don ko a lokacin photocopy muka yi, ba a sayar da shi a kasuwa ba. Amma shi wanda ya sayo shi a kasuwa ya sayo kayan shi. Ban sani ba, kila hatta ma ko shi ni karan kai na photocopy nake da shi. Amma zan sa i dubo ko Allah ya sa a gan shi. Hatta rubutunsa irin wani rubutu ne wanya-wanya mara daɗin karantawa. Tabbas mun yi shi a shekaru. Yanzu babu wanda za a tuna wanda yake da shi yan shekarun da muka yi shi. A na manta sunan, amma dai na jin gazal fikiri ne aka rubuta. To amma yadda sunan yake, amma gazal fikiri ne. Tunda mun kan tattafan gazal fikiri da yawa. Alaikum assalam. A wani girka turawa ne. Tuturawa Mongoliyawa kenan. Can sun fi alaƙa da Turkawa, Turkawa haka. Kitika kitika suke. Eh? Hai wai kai. Majusu ai addini ne. Ba kabila ba ne ba shi. Kamar za ka ce Kiristoci shine majusawa. Kabila ne su. Tuturawa kabila ce. Kamar yanzu me sunan kabilanka? Menene ma ne kabilan? In faɗi da kaina. Na manta gaskiya. Eh, Kadara. To kaga yanzu Kadarawa ai ba za ce ka je ka kamo wancan Fulanin kaza dai kada ce da ba mu ba Kadara ba ne ba, Kadara da ba su mu da ba. To haka. Tuturawa sunan kabila ce. To haka. Eh, sun ce su ba Allah ne kawai. Kamar yanzu mai addinin Putin? Ka sani? To bai da shi. Ba abin da ya ɗauki da Allah. Mai addinin Karl Marx? Mai addinin Aristo? Dama dama Aristo an ce na batun gumaka. To haka. Tutur kabila ce. Yadda za ka ce Fulani, su wane ne haka? Fulani, Kadara, Katafawa, na su Katafa ne su sun ƙi sunansu sun canza ko? Eh, shugabansu ne, daga cikin shugabanninsu ne. Shi wannan sunan mutum ne. Kamar Holako sunan shi ne. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد.